Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokaci guda tausayin yadda rayuwar iyalan Halimatu ya koma ya kama shi. Har ya fara nadamar rayuwarsa tare da zargin shi ya sanya ta a siyasa. Aka kashe ta. Ga shi yanzu ya yi nadama mara amfani. Ina ma a lokacin da mahaifiyarta ta ƙi ya haƙura. Ya yi roƙon duniya ta ƙi, daga bisani sai ta fashe masa da kuka. "Dad shi ya kashe Mom." Ba ki da hujja, Janna, domin wancan ya aikata kuma ya tuba. Na roƙe ku don Allah ku bari a hukunta shi, idan ba shi da laifi sai na samu natsuwar zuciya, domin ba zan iya rayuwa ina zargin shi ba. In har kuma kuka sa na janye, zan kashe kai. Subhanallahi, bai kamata ki faɗa haka ba. Ya ce tare da miƙewa ya fice daga ɗakin cikin tausayinta. Alhaji mai rumbun kuɗi da Abi su suka ɗaukar wa Dad lauya. Ranar kotu. Dubban mutane ne suka halarci ƙarar, kowa ya zauna kafin alƙali ya hau kan kujera aka yi shiru. Bayan an gama sauraron wani ƙarar aka fara nasu. Dad aka fito da shi kanshi a sunkuye cikin ankwa. Ɗago idanunsa ya cikin damuwa yana son ya ga Janna, ya ga halin da take ciki. Karaf suka haɗa ido domin ita ma shi take kallo. Kuka take yi da nadamar rayuwar da ta tsinci kanta. Bayan an karanto zargin da ake tuhumarsa da shi, sannan aka mai da hankali kan wacce ta shigar da ƙarar. Wace hujja kike da shi cewar shi ya kashe mahaifiyarki bayan baki gan shi a lokacin da ya kashe ta ba? Eh, ban gan shi ba, amma ina neman alfarmar kotu ta bani damar karanta dayarin mahaifiyata domin duk shaida tana ciki. Ta faɗa cikin muryar kuka. Alƙalin kallon ta ya tare da yin rubutu, sannan ya ce, kotu ta baki dama. Shafin farko ta buɗe ya rubuta sunanta da Dad, hawaye suka wanke mata fuska. Ganin hotonta da shi suna dariya. Cikin rawar murya ta fara karantawa. Rayuwata cike take da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Canjin rayuwata shi ya zama madubi kuma ya zama baƙin duhu a wani lokaci a gare ni. Ni dai Halimatu Umar Mai Ɗauka. An haife ni a garin ƙauyen Kano. Mahaifina Malam Umar Mai Ɗauka yana da mata huɗu. Mahaifiyata sai kuma uku da ya ƙara. Mahaifiyata Fatima, wacce muke kira da Baba, mace ce mai fushi da rashin son raini domin babu wanda take shakka a ƙauyenmu. Mata ba sa shiga gonarta domin sun san ba ta da haƙuri ko kaɗan. Haƙiƙa uwa ce mai son ‘ya'yanta domin tana matuƙar kula da mu, sam ba ta bari ko wani abu ya raɓe mu. Don ko faɗa aka yi da mu za ta bi mutum har gida, ko da mu muke da laifi. Haƙiƙa tana son ‘ya'yanta sosai, sai dai kuma yaran da take haihuwa ba sa zama. Domin da sun fara tafiya sai su yi ciwo su mutu. Ni kaɗai Halimatu da yayana Muhammadu muka rage a ‘ya'ya 10 da ta haifa. Mahaifiyata sai ta ɗauki tsananin ƙaunata ta ɗora ma kanta don ko mahaifinmu bai isa ya tsawatar mana ba. A haka muka taso har muka yi wayo muka fara makarantar firamare a ƙauyenmu. Makarantar ba kullum muke zuwa ba domin sai ta ga dama take barin mu, a cewar ta kar sanyi ya kama mu. A bisa gatan da ta ba mu da gani da muka yi babu wanda ya isa ya nuna mana ɗan yatsa, ya sa muka taso babu kwaɓa duk da ƙoƙarin mahaifinmu. Haka ya gaji ya ƙyale ta domin babu yadda zai yi kasancewar ita 'yar gaban goshin shi ce. Cikin dare mahaifinmu ya tashi da amai da gudawa, Allah ya ɗauki abinsa. Mun yi kuka sosai duk da a lokacin ba wani girma muke da shi ba. Ya Muhammadu yana aji biyu, ni ina ɗaya. A ranar da aka yi sadakar bakwai ɗan uwana da yake birni a Kano ya zo. Bayan an yi sadakar bakwai ya buƙaci Baba ta bashi mu, inda ta buga ƙafa ta yi tsalle kan ba zai tafi da mu ba. Damuwa ya shiga sosai domin yana son ya kai mu birni ya haɗa da yaransa mu yi boko. Iyayenta sun rasu, ba ta da kowa a ƙauyen. Wannan dalilin ya sanya ko da ya mata tayin komawa birni ta amince. Ba wani mai ƙarfi ba ne amma jarumi ne sosai da gidansa ba a kwana da yunwa. Sannan ya ɗauki karatun boko da muhimmanci, musamman da ganin yadda rayuwar ubangidansa ya canza a dalilin boko. Bisa wannan dalilin ya jajirce haiƙan ya sa 'ya'yansa makaranta mai tsada domin ya aminta da a kwana da yunwa.
A kwana da yunwa kan yaransa a koro su daga makaranta. Babu ɓata lokaci ya saka mu a makarantar boko da islamiyya. Sun sha faɗa sosai domin wata rana ƙiri-ƙiri Baba za ta hana mu zuwa makaranta. A cewarta takura ce. Baba sam matansa ba sa jin daɗin zama da ita, amma babu yanda za su yi. A haka muka taso har muka kammala sakandire. A lokacin da na shiga aji biyu a sakandire na fara wayo, sai na fara fahimtar rayuwar duniya a ɗan ƙaramin tunanina. Ina kishin mace sosai, ko a aji namiji ya nemi tozarta ta tuni zan sayi faɗan. Sam ba na son na ji ana tozarta mace. Ko irin shiga na banza da ake yi, da zarar na gani ko a fim na ringa faɗa ina tir. Haka in na ga namiji na yi wa matarsa ko wata mace wulaƙanci, na ringa zaginsa ina faɗa tare da cewar ina girma sai na ƙwatar mata ‘yanci. Idan kuwa cases na ji ko na cin zarafin mace har kuka nake yi. Da wannan kishin na ‘ya mace na taso, wanda daga baya bayan na fara girma na fahimci haka ya kamata kowace mace ta yi, domin ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ce. Kasancewar na taso da ƙwazo da ƙoƙari, sai kawuna ya biya mana jarabawa muka zana tare da ya Muhammadu. Wanda cikin ikon Allah na ci maki mai yawa har sai da aka ɗauki nauyin karatuna. Cikin sa'a na ci JAMB, na fara jami'a inda zan karanta law, domin burina kenan. Don na kare haƙƙin mata, na nuna wa duniya mace mutum ce ba abin wulaƙantawa ba. Musamman ƙauyukanmu da in muka je nake ganin mata suna shan wahala. Da kuma hana auren wurin da ake musu suna samun yoyon fitsari. A lokacin da na shiga jami'a na fara girma, haka na rinƙa faɗa da ƙawayena waɗanda suke shigar banza. Kullum magana shine na kammala karatuna na fara aiki. Gina gidauniyar da zan rinƙa tallafawa al'umma, musamman mata. Fara karatuna na haɗu da ƙawaye kamar su Binta da Maryam, sai kuma Mujida wacce daga baya muka fara ƙawance da ita. A maza kuwa tun da na shigo makarantar na haɗu da Salisu da Mu'azzam, sai Jabiru da ba ma shiri saboda rashin son mai da hankali a karatu. Bisa wannan ko kallonsa ba na yi domin ya cika kula 'yan mata. Haka shi ma baya shiga harkata. Wata rana mun fito daga lecture muna zaune muna hira ya mana sallama. Tun da na gan shi na ɗauke idanuna. Miji ta ce ta kalle shi tare da matsa mata ya zauna. Ban kalli inda yake ba saboda sam baya burge ni, yana amfani da kyawunsa yana hure ma 'yan mata kunne. Da Miji suka yi ta hira duk da satar kallona da yake yi ba tare da na kalle shi ba har ya tafi. Miji ce ta kalle ni ta ce, "Wai don Allah me yasa ba kya kula gayen can?" Saboda ba shi da kamun kai, sam bai san abin da yake yi ba. Kuma kamar ba ɗan masu kuɗi ba ne, amma sai ya takura kansa sai ya yi ƙarya don ya burge 'yan mata. A madadin ya zauna ya yi karatu don ya tallafi rayuwarsa. To 'yar boko, ba fa kowa zai yi karatun da kike ba, kuma na ga yana da ɗan ƙoƙari tunda ban taɓa jin yana da carry over ba. Kin ga, mu bar maganarsa, ni karatu nake yi wanda duniya za ta san da shi. Na samu kuɗi na tallafa wa mutane. Wai ke ba ki da tunanin rayuwarki sai na mutane? Ke ko ɗan tunanin ki rinƙa gayu da siyan ƙyale-ƙyale ba kya yi, sai dai ki yi ta tunanin tallafawa rayuwar wasu. Eh, kin san kowa da abin da yake zaɓar ma kansa. Kan me zan takura kaina na samu kuɗi don kawai na yi gayu bayan in na mutu shikenan ba za a kai ni da shi ba? Allah ya kyauta miki, tunaninki kenan. Amma duk da ni ma kin sa mini zuciyar na taimaka, zan yi gayu. Wane gayu za ki yi bayan wannan? Kar ki manta a department ɗin nan ke ce kike cinye wanka. Dariya ta yi jin abin da ta ce, duk da hakan zan yi update. Na ce tare da ɗaukar jakata muka fara tafiya. A haka Jabiru ya ta ƙoƙarin shiga jikina amma ina share shi. Fahimtar da ya yi ina son karatuna ya zo kan na koya masa karatu. Wannan ne sanadin fara maganar mu muka zama abokanai. Tare muke zuwa library mu yi karatu. A haka shakuwa da soyayya mai tsanani ya shiga tsakaninmu. Tun muna ɓoyewa har aka sani. Wata rana ina zaune sai na ji labarin wata mata da mijinta ya gudu ya bar ta tana naƙuda. Wanda a sanadin hakan ta samu matsala a mafitsararta, za a yi mata aiki. Lamarin ya yi mini ciwo har sai da na kasa cin abinci na yi kuka, musamman da na ganta yarinya ƙarama. Kamar wasa zuciyata ta raya mini na saka neman taimako a shafina na yanar gizo. Bayan na yi maganganu masu tsuma zuciyar mai karantawa na saka neman taimako. Har aka yi kwana ɗaya babu wanda ya kula sai likes da comment.
Ƙalilan da aka yi. Raina ya yi baƙi sosai har sai da na yi kuka, musamman da aka gaya mana har yanzu ba a yi mata aiki ba. Damuwa sosai ya kama ni ganin ina da zuciyar taimako amma ba ni da halin taimakawa. Kwatsam a rana na biyu na ga wani ya yi mini magana da sunan Alhaji Mai Rumbun Kuɗi. Bayani ya sanar mini da ya ga posting ɗina kuma zai taimaka. Na shiga matuƙar farin ciki duk da ban san iya taimakon da zai yi ba. Take ya buƙaci na gaya masa duk abin da ake buƙata. Babu ɓata lokaci na sanar masa, duk da cewar ba lallai ya iya biya duka ba, amma in ya taimaka ai za a rage. Umarni ya bani na je na tambayi kuɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba na shirya na tafi. Abu kamar wasa sai gashi ya tura kuɗin har an shiga da ita ɗakin tiyata. Sai na ga lamarin kamar wasa yayin da matuƙar farin ciki ya lulluɓe ni. Bayan an yi aikin ya buƙaci da ya san inda nake, take na gaya mishi. Alƙawari ya zai zo har garinmu domin akwai wata magana da yake son ya yi mini. Da fari na shiga damuwa, amma da na sanar da iyayena sai suka ƙarfafa ni. Kamar yadda ya alƙawari, Alhaji Mai Rumbun Kuɗi ya zo. Na shiga tsananin ruɗu ganin irin motar da ya zo da shi, wanda ya bayyana kuɗin da yake da shi. Bayan sun gama magana da kawu aka kira ni tare da mini bayanin dalilin da ya kawo shi. Bayani ya yi mini cewar yana da kuɗi sosai kuma mutum ne mai son taimakawa al'umma, amma sai dai duk yaransa ba su da wannan burin. A dalilin hakan ya shiga damuwa. Kwatsam ya ga posting ɗina na neman taimako. Sai ya duba timeline ɗina inda ya ga kullum ba ni da magana sai na a taimaki al'umma. A wannan dalilin ya sa ya ji yana son ya zaɓe ni ya buɗe mini ƙungiya tare da tallafa mini na taimakawa al'umma. Tsananin mamaki ya kama ni har ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Take na gane in har mutum zuciyarsa alkhairi ne, Allah zai taimaka mishi. Sai na farin cikin yadda na yi amfani da kafafen sada zumunta na samu damar tallafawa al'umma. Saɓanin wasu da suke amfani da ita suna yaɗa alfasha. Cikin ƙanƙanin lokaci ya buɗe mana ƙungiya tare da gina guri mai girma. Lokaci guda na fara taimako, sunana ya shahara har na yi fice, kuma sai wasu daga cikin masu kuɗi suka ƙara ƙarfafa abin ta hanyar kawo nasu taimakon. Domin ko zakka za a fitar sai a kawo mana miliyoyi. Mata da maza da yawa sun amfanu kuma suna kan amfanuwa. Haƙiƙa Alhaji Mai Rumbun Kuɗi ba ni da kalmar da zan gode masa, sai dai na yi wa al'umma fatan samun mutane irinsa a cikinmu. Haƙiƙa da yunwa da rashin tsaro da fama da cututtuka da muke ciki ya ƙaranta. A wannan lokacin manema suka yi mini ca, Baba ta rinƙa murna ganin zan auri mai kuɗi. Hankalinta ya kwanta da Alhaji Sabitu, sai dai na miƙa alaƙar zuciyata ga Jabir domin tun bayan da na kafa ƙungiya ni ke hidima da karatunsa har da abincin da zai ci. Duk ƙawayena sai da na musu tayin shigar su ƙungiyar kuma suka shiga. Muna taimakon al'umma. Bayan na kammala karatun digiri na, Baba ta buƙaci na aure tare da zaɓa mana Alhaji Sabitu. Inda na buga ƙafa na yi tsalle na gaya mata zaɓina. Mun kai ruwa rana ta ƙi amincewa, musamman da ta ji asalinsa ɗan ƙauye ne. Kuma iyayensa suna can, a hannun ƙanin babansa yake, shi ya saka shi karatu. Hankalina ya tashi, na yi kuka na yi kuka, amma ta shafa wa idanunta toka. Ganin ana shirin raba muka kwanta ciwo, amma ko a jikinta, wai an tsikari kakkausa. Ganin zan mutu kuma ta ƙi damuwa da hakan, don har ta sa Alhaji Sabitu ya kawo kuɗin. Na fashe da kuka na samu kawu ina kuka na gaya mishi. Kan dole babu yanda za ta yi aka yi mata ƙarfa-ƙarfa. Ta yi kuka sosai amma na shafa wa idanuna toka domin a rayuwa ina jin in har babu shi ba zan iya rayuwa ba. Haƙiƙa na so Jabiru kamar raina duk da cewar talaka ne, amma na yi mishi so matuƙa kamar yadda ya nuna mini soyayya a farko. Kawu ya sanya ranar aurenmu wanda muke farin ciki, Baba na baƙin ciki. Abin da ya ƙara ɓata mata rai, ita da ta ci burin aure na ya kafa tarihi, sai ga shi hatta lefe da inda za mu zauna Alhaji Mai Rumbun Kuɗi ya bayar. Wannan abu ya mata ciwo matuƙa har sai da ta ɗauki fushi da ni sosai. Ta tsane shi matuƙa domin ko kallon arziki ba ta masa, a cewar ta asiri ya yi mini. A lokacin da aka yi bikinmu, bayan bikin Alhaji Mai Rumbun Kuɗi ya biya mana Makka ni da Baba da Jabiru, sai kawu da ya Muhammadu za su je shekarar gaba. Aurena da wata 2 aka yi bikin Kasim da Miji suka koma Lagos, ta fita daga ƙungiyar.
Mun yi soyayya cikin tsananin ƙauna da so. Bayan mun dawo daga Saudiyya ya yi min biza muka ci gaba da karatunmu a ƙasar waje. A ƙasar waje na haifi ‘'yata Janna, wacce ita ce hasken rayuwata. Babu abin da nake so sama da ita. Haƙiƙa mun nuna mata tsantsar so da gata, mun gina rayuwarmu akan za mu mai da ita zinariyar da za ta fi kowace ‘ya a duniya. Sai dai ƙaddara ta canza, lokaci guda rayuwarmu ta juye daga farin ciki zuwa mummunar rayuwar da na tsinci kaina a gaba kura baya siyagi. Mijin da nake so ya rikiɗe ya zama koren maciji a koriyar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.